Nake jin kamar duk duniya ni kaɗai ne wanda ya sa mata.
Haka zalika ne ma kamar yadda na yi dacin samun miji.
To yanzu sai kin gama cin abinci tukuna zami?
Baby, me kake ci na baka na zuba ne? Ba muna nan har safiya ba.
Duk abin da samarinmu na wannan lokacin suke buƙata duk kina da su.
Allah ya riga ya mallaka maka ni.
Ke baki da wata matsala.
Kullum sai na yi mafarkin daren aurenmu.
Barci nake da na farka ke nake gani, idanuwa na sun yi jawur sai ka ce jini. Kewa na san ki taka mani ya zanye ni, ashe in babu ke duniya ina tsini, dan babu mai maye gurbin ki da ka duniya.
Garin Daɗi.
Da wani kaya nake waya yanzu, wallahi zan je na same ta a gida, kuma yanzu ka zo ka bata min harka.
Ni abin da kike so mi gaskiya ba zan iya ba. Sannan ya zo mun rurrufa mun rurrufa mun gaya masa cewa karatu muke, yawan ya zo me za mu ce masa?
Ba da kuɗin ka ba, ba da komai naka ba, an ɗauko maka mata daga sama an kawo maka ita.
Ni ke nake duba da rayuwar auren ki, saboda ni duk garin nan ba wanda bai san da ba cewa ni ɗan taras.
Kura kya ci da gashi.
Wancan wace yarinya ce ta fito daga gidan?
Wallahi kanwata ce. Babu ta aiko ta, ina bacci ma ta tana cikin sabon.
Ita ce wadda 'yan Hizba suka kama ta ita.
Kullum sai ya ce mu je in raka shi ya tsinki mangwaro, kuma ba a tsinkan mangwaro.
Ki da Allah kyauta, amma mangwaro kan tsinka.
Kan shegen wani yaro kuma tsuntsu da ta kawo.
Yaran nan sun shiga cikin ɗakin nan. Me za su yi?
Shahe-shahe.
Ni fa na fi tunanin hakan nan za su yi.
Zo mu je mu gani.
Garin Daɗi.
Yarinyar na fata mutu ba. Kuma shi ne ka kira ni?
Yanzu me kake so a yi?
Kai!
Ɗan sanda ba mutumin banza ba ne, sai na kai ku kotu, za su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata.
Sultan Film Factory ne suka zo muku da wani shahararren fim mai suna Garin Daɗi. Ɗaukar nauyi Ismail Mai Fada. Shiryawa Sani A. Martaba. Bada umarni Husaini Ali Muhammad.
Matata ta kashe ta.
Garin Daɗi yana nan tafe.
Kai, ku je ku ga menene, kowane menene, kowane bala'i zai ku tare shi a can. Kowace ku gama da shi.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Uga, ya kamata mu san wani hali mai malafa yake ciki.
Ai lafiya lau yake.
Amma uga, me ya baka wannan tabbacin?
Yaƙini kuma da kuma yadda da kai.
Allah isa.
Amin. Ya zama dole mu tilasta wa Habu Umma ya faɗa mana waye sanata, saboda ba mu da lokacin da za mu ɓata a kan shi. Don haka ya zama dole mu tilasta shi ya faɗa mana abubuwan da muke buƙata kan mutuwa da faru a kan shi.
Ai naga kamar baya jin duka ne, yanda ka san jikin ƙarfe gare shi.
Tunda Allah ya kawo shi gurinmu, sai ya tabbatar bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne.
Kai bayani.
A fito da shi.
Jima.
Je. Kai za ka faɗa mana ko ba za ka faɗa mana ba? Za ka faɗa mana ko ba za ka faɗa mana ba?
Allah ka huta.
Za ka mana bayani ko ba za ka mana bayani ba?
Ban sani ba. Ba ni da alaƙa da wani sanata.
Ko mutuwa za ka yi, in dai za ka farfaɗo, muna nan tare da kai, shege ka fasa.
Ba na tsoron mutuwa.
A fito da shi. Jima. Je. Kai za ka faɗa mana ko ba za ka faɗa mana ba?
Za ka faɗa mana ko ba za ka faɗa mana ba?
Kada Allah ka huta.
Za ka mana bayani ko ba za ka mana bayani ba?
Ban sani ba. Ba ni da alaƙa da wani sanata.
Ko mutuwa za ka yi, in dai za ka farfaɗo, muna nan tare da kai, shege ka fasa.
Ba na tsoron mutuwa.
Farautar rai.
Uga, yes. Ina da shawara.
Shawara kenan.
Me zai hana kawai mu kashe wannan atsabibin Abu Umma kawai mu huta?
What? Kana da hankali kuwa?
Gani ne tun da ya ƙi faɗa, ai gara a kashe shi kowa ya huta.
Ashe baka da hankali. Idan aka kashe shi, shikenan sun ci bulshi da sanata.
Ban gane ba.
Ba zai yiwu ba, saboda mutuwar Habu Umma kamar ƙara wa sanata ƙwarin gwiwa ne.
Ban gane ba.
A duk inda sanata yake, hankalinsa ba a kwance yake ba, saboda yana tunanin asirin zai iya tonuwa a kowane lokaci. Amma idan ya samu labarin mutuwar Habu Umma, zai yi farin ciki, saboda ya san ya tafi da sirrinsa bai bayyana wa kowa ba. Don haka duk bugawar numfashin Habu Umma barazana ne ga sanata.
Sanata bai yi kama da irin wa'annan mutanen da kake tunani ba, oga. Ka dai sake nazari.
Mu bar wannan maganar, mu yi tunanin mafita a game da wannan Habu Umma. Ya zama dole mu san abin da ya kamata mu yi, saboda ba zai yiwu mu bar shi ya ci gaba da yin shiru ba. Dole ne sai ya yi magana da bakinsa. Kai! Kana so ka mutu ne tun yanzu? Tambayar ka nake, Abu Umma.
An gaya maka ina tsoron mutuwa? Ka ni da kyau. Mutuwa ban taɓa soyayya ba. Amma ita nake so, saboda ni dan ita nake. Kuma ban fara dan ina tsoron mutuwa ba. Ba na tsoron mutuwa, kai kake tsoronta da kake karɓa albashi. Amma ba ni ba.
Na fi ka tsagairanci. Don haka ya ka faɗa mana waye sanata kafin in kashe ka da hannuna.
Ba za ka taɓa sani ba. Mutuwa kuma na jiranta.
Ƙarya ne, ba za ka mutu ba. Dole ne sai ka gaya mana, sai ka sanar da mu.
Kuma kuma shi ya kama ni muka kama ni. Ba na tsoron mutuwa. Ni babu wani mahaluki a duniya. Ban san tsoro ba, ban san shi ba. Ka san wannan kakin kake da. Kamata ya kama kana cikin yara na ma kake.
Za ka gaya mana waye sanata ko ba za ka faɗa ba?
Abu ɗaya zan ta maimaita muku fa. Ban san shi ba, ban kuma san Ina zai ke
Ai kuwa za ka mutu.
Mutuwa mutuwan nan ne. Ina jira. Ah, ah, ah.
Ba lafiya ku. Wallahi wannan Abu Umman ne yake ba mu matsala. An yi an yi da shi, an yi an yi da shi ya faɗa mana inda sanata yake, amma ya ƙi magana. To amma kawai ga wata shawara. Ina ganin mai malafa kawai za mu je mu samu.
Mai malafa kuma?
Eh mana, ka manta shi ne ya tirsasa sarƙa ya faɗa mana inda shi kanshi Abu Umman ma yake.
Haka ne.
Bari in je in samu oga.
Okay.
Dole shi mutu.
Ina mai baka shawara da ka fito ka faɗa mana abin da ka sani domin ka cire kanka daga wannan ƙangin wahalar da kake ciki.
Kare, dabba, butulu.
Abu Umma, abu ne wanda ka sani, ko ka so ko baka so ba, ko ta daɗi ko ta wahala, sai ka ba mu bayanan da muke buƙata. Ka duba yadda ka jawo an cire wa ɗan yatsa, ƙarshe za a halaka rasa rayuwarka a banza. Gwanda ma ka fito ka faɗa mana gaskiyar da za ta iya sawa a taimaka maka.
Kare, kare, dabba, kare.
Duk za mu tabbatar da za ka tabbatar wa da kanka wane ne kare.
Kare, kare, butulu, kare, dabba.
Hannunsa da Ku buɗa mai. Ɗago shi, ɗago shi, ɗago shi. Yes. Abu Umma. Abu Umma. Mai masa da hularsa. Abu Umma. Abu Umma. Abu Umma. Shikenan. Abu Umma. Yanzu za ka yi mana bayani ne ko kuwa? Wane ne sanata Abu Umma?
Abu Umma, wane ne sanata? Ina ga bata ishe shi. Za ka faɗa? Muna da
A shekarun baya, mun yi rayuwa ta mutunci da nagarta. Kafin daga bisani, wani kaddara ta afka mana.
Na rufe ko'ina, na kange, ba su da tasirin da za su iya leƙowa cikin gidan nan.
Kana nufin ka ce ka samun jarumai a ko'ina?
Kamar yadda ka sani, na ƙara ƙwazo fiye da hakan ma.
Sarƙa, abin da yasa nake ƙaunar ka saboda kai ɗan masifa ne.
Sunana ne.
Masifaffe ne kai tun kana yaro zuwa yanzu gagararre ne kai.
Sunan da na fi so a cikin sunana kenan.
Sarƙa, baka da imani.
Imani babu.
Sarƙa, baka san mutunci ba.
Kalmar nan ina ganin mutuncinta.
Sarƙa, shege ne kai, shi yasa in babu kai fadan nan ba ta haɗu ba, Sarƙa.
Faɗin maganar nan da na ji, sai na kashe mutum 20 saboda murna yau.
Amma dai babu ruwa cikin buhu.
Kai ai sai dai ka sa. Kisa, kisa, ai sai dai ka kashe wani.
Ɗan dokin bura uwa. Allahu akbar nawa. Allahu akbar nawa. Ya ya. Kai, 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 kai.
Ba oga.
Eh, haka ne. Kai. Ai ina tabbatar muku da cewa mun samu nasara.
Ai dama oga ba mu taɓa faɗuwa ba ko da ku a yaƙin wasa ne.
Kai.
Oga.
Hatsabibi ne ni.
Gaskiya ne.
Allah shi ɗani ne ni.
Na sani.
Ni na gaya maka. Ka gane?
Gaskiya ne.
Wato ni nan da ka ganni nan ba na tsoron mutuwa, kuma ina da garanti cewa duk abin da na sa gabana Allah sai na ci nasara a kai.
Gaskiya ne.
Allah. Kuma sannan duk abin da nake so kuma sai ya tabbata.
Kai kaɗai gayya. Gaskiya ne.
Kai ni fa barin gaya maka, saboda na san ni mutuwa na gama da ita. Na gama da ita tun ina jariri, sai da ne wata 7 a kwalba.
Gaskiya ne oga.
Tun daga nan na cuci mutuwa na gama.
Ka gama da su oga.
Kaga kuwa dole kowa ya sha mutuwa wallahi.
Ka gama da su, ka ci su da yaƙi oga. Kai kaɗai gayya, kai kake tashin gari, ka tashi rinduna guda oga.
Allah.
Kai kaɗai gayya, kowa ya taso a bashi ya kawo oga. Ya zo ya riski masaukinsa, wato kogin mutuwa. Kai kaɗai ne gayya oga.
Allah.
Inda kai ba wani oga. Ka zaman ka ka huta oga.
Kura uba. Allah.
Kai abin da kake so oga.
Kai da Allah ku dariya da Allah ko in sare yarinya ke.
Tara mana.
Tsara wata kan wata ka tara da oga.
Ai yanzu gwamnati bata ce ba komai ba game da yaran.
Kai bata ce komai ba. To kawai mu kashe su kawai. Eh? Mu kashe su.
Ba haka za a yi. Mu ƙara tuntuɓar gwamnati game da yaran nan.
Ah, kwamanda. Ka gane ni fa ba ni da imani, ni fa ba ruwa na fa kwamanda. A nemi yaran nan kamar guda 20, kana ji kwamanda, kawai mu dan giggille musu kai, ka gane? Sai a tattara a je a kai gwamnati, yanzu sai kaga kuɗi sun fito kwamanda. Ka gane? Kuɗi sun fito.
Ina da shawara.
Ya kai shugaba.
Je ka nemo min yaran nan guda biyar. Ya, sarƙa. Kada ka taɓo min kowa sai masu kayan makaranta a ciki. Saboda wannan gwamnatin ta raina mana hankali. Za mu nuna musu mun fi su raina wayo. Kana ji na?
Kuma a ciki ka nemo masu rankwana rankwanan kai guda uku.
Shabarau, zo mu je mu tona su.
Ai wannan mai ruwan raken da uwarsa ma wannan. Kai, sarƙa guda nawa ne nan?
A cikin bakin ciki nake, shi ne na tsakuro shida.
Abin haɗa bonus ya yi kyau aikin ka yi. Wanda ba ruwan ka.
Na'am. Aikata kawai.
Rana doki. Ina jin ka. Har yanzu ba gwamnatin nan ba sun fara na mana hankali. Har yanzu ba ni shiru nake ji. Eh. Allah sanata. To shi ke nan ba damuwa. Ah! Ah! Yaya, kana so ka mutu? Kana so ka tafi gida? Je. Sarƙa!
Ya kai shugaba!
Wannan shine asalin shigata kuncin talauci da kuma raɗaɗi na rasa ‘yata Nihal. Muka rasa matsuguni, muka rasa abinci, ƙarshe ruwan da za mu sha ma wahala yake mana. Rayuwarmu ta zama babu komai, empty ce. Ana cikin wannan turka-turka, a nan ne Allah haɗa ni da sanata.
Sai nake jin kamar duk duniya ni kaɗai ne wanda ya sa mata.
Haka zalika ne ma kamar yadda na yi dacin samun miji.
To yanzu sai kin gama cin abinci tukuna zami?
Baby, me kake ci na baka na zuba ne? Ba muna nan har safiya ba.
Duk abin da samarinmu na wannan lokacin suke buƙata duk kina da su.
Allah ya riga ya mallaka maka ni.
Ki baki da wata matsala.
Kullum sai na yi mafarkin daren aurenmu.
Barci nake da na farka ke nake gani, idanuwa na sun yi jawur sai ka ce jini. Kewa na san ki taka mani ya zanye ni, ashe in babu ke duniya na tsini, dan babu mai maye gurbin ki da ka duniya.
Da wani kaya nake waya yanzu, wallahi zan je na same ta a gida. Kuma yanzu ka zo ka bata min harka.
Ni abin da kike so mi gaskiya ba zan iya ba. Sannan ya zo mun rurrufa, mun rurrufa, mun gaya masa cewa karatu muke, yawan ya zo me za mu ce masa?
Ba da kuɗin ka ba, ba da komai naka ba, an ɗauko maka mata daga sama an kawo maka ita.
Ni ke nake duba da rayuwar auren ki, saboda ni duk garin nan ba wanda bai san da ba cewa ni ɗan taras.
Kura kya ci da gashi.
Wancan wace yarinya ce ta fito daga gidan?
Wallahi kanwata ce. Babu ta aiko ta, ina bacci ma ta tuna ta sabon.
Ita ce wadda 'yan Hizba suka kama ta da ita.
Kullum sai ya ce mu je in raka shi ya tsinki mangwaro, kuma ba a tsinkan mangwaro.
Shi da Allah kyauta, amma mangwaro kan tsinka.
Kan shegen wani yaro kuma tsuntsu da ta kawo.
Yaran nan sun shiga cikin ɗakin nan. Me za su yi?
Shahe-shahe.
Ni fa na fi tunanin hakan nan za su yi.
Zo mu je mu gani.
Garin Daɗi.
Yarinyar na fata mutu ba. Kuma shi ne ka kira ni?
Yanzu me kake so a yi? Ɗan sanda ba mutumin banza ba ne, sai na kai ku kotu, za su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata.
Sultan Film Factory ne suka zo muku da wani shahararren fim mai suna Garin Daɗi. Ɗaukar nauyi Ismail Mai Fada. Shiryawa Sani A. Martaba. Bada umarni Husaini Ali Muhammad.
Matata ta kashe ta.
Garin Daɗi yana nan tafe.
Farautar rai.